Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin man hulba, amma man hulban original mai kyau, ba wai local local ba, mai kyau wanda in kika siya za ki ji ƙamshi yake yi. Kamar yadda wannan kamfanin gaskiya sun yi fice wajen fitar da mayuka masu kyau, masu inganci sosai, wanda mutum zai amfani da su. To za ki nema waɗannan mayuka masu kyau masu inganci, ki nemi man hulba mai kyau. Ba wai sai kin sha man hulba ne kaɗai zai gyara miki nono ba, ba wai kuma sai kin sha hulba ne kaɗai za ta gyara miki nono ba. Akwai hanyoyi da yawa da ake amfani da ita, ake amfani da wannan hanyar domin a ciko da nono, a sa nono yayi kyau, yana sheƙi, yayi haske, wanda bai da wani illa, bai da kuma cutarwa. To shine. To in Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda ake amfani da shi wajen gyara nonon ki ya ciko, yayi kyau, yana sheƙi cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan yadda hulba take gyara nono sosai, mun ce ba wai sai kin sha ba, ba wai sai kin sa a cikin cikinki ba zai gyara miki nono. Yanda zaki, in kika samu man hulban ki mai kyau, mai kyan gaske, mai kyau kamar wannan wanda muka nuna muku, in kika same shi sai kina ya zamana shine man da zaki shafawa a nonon ki. Amma kuma ba wai shafawa, in zaki shafa a ce to ba a so ana shafawa akan nonon, ba a so ana shafawa akan nonon saboda yana da ƙofa, kuma wannan ƙofar za ta iya shiga ciki kuma za ta iya toshewa. Sannan kuma idan fatar ki za ta iya ɗaukan, akwai abin da in aka ce mace ta sa a fatan ta sai ke ɗan mata zafi saboda bai karɓi fatan ta ba, ko kuma tana da wani matsala a gurin zai magance mata. Tunda yawanci waɗannan abubuwan antibacterial ne. To ba a so a sa a kan wannan kan nonon saboda zai zamana ya toshe wannan ƙofar. Sannan kuma mai shayarwa ba zai yiwu ta shafa ba, sai dai ta sha. In ta sha, in Allah ya yarda sinadaran da suke cikin wannan 'ya'yan da kuke gani za su taimaka wajen su shiga su gyara mata ruwan nono, ta ba jaririnta ruwan nono mai kyau. To in kuma ba haka ba, in shafawa ne kamar budurwa ko kuma ba kya so ya zube, za ki na shafawa. Kawai za ki na shafawa sosai, amma aƙalla ana so ki ɗan yi minti 2 kina shafawa, kamar massage da ake cewa da turanci. Ki ɗan yi minti 2 kina shafawa sai ki bar shi. Aƙalla ko da sau ɗaya kike yi a kullum, in Allah ya yarda za ki ga a hankali baya lalacewa kuma yana cikowa cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Kun ga wannan hanya ce da za ku yi amfani da ita mai sauƙi ku magance wannan matsalar ba tare da wani ya ji matsalar ku ba, ko kuma ba tare da kuna ta bibiyan mu ba mu samu lokaci mun ba ku amsa ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu a wadda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na.